Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Idda, kashi na 22 na marubuciya Zara Bukar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Muryar Nasira wani irin karkarwa take tsabar bala'in da yake ji. Cikin daka tsawa ya ce mata, kin yi na kuɗinki, ko da wasa karki bari ganganci ya ja ki ce zaki kai ni ƙarshe. Wallahi lazin tsab zan naka saki a cikin gidan nan, ki gaggauta shiga cikin hankalinki. Ki yi maza ki nemo tunaninki da yake niyyar kushe miki. Idan ba haka ba zan wulaƙanta ki wulakancin da bana ji an taɓa yi wa wani mutum irin shi a duniya. Tun muna shaida juna cikin arziki da mutunci, ki je ki durƙusa ki bata haƙuri. Ki kuma je ki yi abin da ta saka ki. Idan ba haka ba wallahi kin ji na rantse ba za ki kwana a gidan nan ba yau. A lokacin kam ta kai makuraji take ba za ta iya ba, ba za ta iya jura wannan kaskanci ba. Ita kam ba za ta iya ba, ƙarshen bakin cikin Nasir da matar shi su za su yi ajalinta. Ta dan dago kai ta kalli yanda Bintu ta wannan kiya bayan Nasir. Ta ji wani irin tunanin bala'i yana neman rufe zuciyarta. Mikewa tsaye ta yi, murya sama ita ma ta soma faɗin, waye kai? Na ce waye kai Nasir, na gaji, sai me idan na rabu da kai? Na ce sai me? Inda ba dan kaddara ba ma ai ka san na fi ƙarfinka. Amma akan wannan mai kama da karmamin zaka kai wulaƙanta na akan me? To wallahi ƙarya ne, kun yi tsururu kai da ita, ba zan fice daga gidan ba tunda ba mallakin ka ba ne. Sai dai kai da ita ku fice, amma wallahi babu inda zan je, kuma wanki ba zan yi mata ba. Ko ubanta ne ya zo bai isa ya sa nan wanke muku kayan nan ba. Allah ya isa kuma abin da ta faɗo min da shi a kaina. Tawo kake ji ya wanka mata wani irin mari wanda sai da ta ga taurari suna wurga mata. Bata samu zarafin wucewar marin ba, ta ji ya yi bal da ita da kafa yana faɗin, ƙarya kike yi algunguma munafuka. Wallahi ƙarya kike yi, baki saki gaya mun magana ba, uwarki ma ta yi kaɗan. Na fi ƙarfin rashin kunyar ki billahi lazi. Ya ci gaba da bugunta tana ihu, Bintuna gefe tana kyalkyala dariya. Ita ma Nuriya bakinta bai mutu ba take faɗin, ba dai uwata ba wallahi. Ko ka yi tunanin ban gane rufa-rufar da kake mana ba. To rufa-rufa ta rigaya ta ƙare, daga yanzu na sani kai ne Sa'id, mugu azzalumi makashi, wanda yawa uwarsa fyaɗe ya kashe yan uwansa. Sanadin bakin cikin abin da kai kuma yan uwanka suka sanadin yan bakin cikin abin da kai kuma ubanka ya mutu saboda bakin ciki, ko ba haka ba ne? Tana wani kwalalo idanuwa take faɗo mai maganganu. Nasir ne ya tsaya kamar wani dutse jin abin da Nuriya ke furtawa. Anya, anya yarinyar nan jinin kanta fiye da kwakwalwarta ba kuwa? Waye Nasir da take faɗa? Wani irin maganganu take yi haka? Akan wata irin zuciya ce ta ciyo shi, idanuwan shi har wani rufewa suke yi. Zuwa ya shako ta ya damko kashin kakanta har wani cije lebe yake ya mikar da ita tsaye yana wani irin huci. Maimaita abin da kika faɗa. Ya faɗa mata da ƙarfi yana kuma shaƙe wuyanta. Ki faɗa abin da kika faɗa yanzu. Ni za ki kalla ki kira da makashi? Oh ya Allah, ki maimaita na ce kafin jirkita rayuwarki Sa'ada. Ya kuma daka mata wani irin ihu wanda ba Nuriya kaɗai ba har Binti sai da ta makale cikin bango, fitsari na shirin zubo mata. Numfashinta sama sama, idanuwanta na rufewa don gaskiya ta da kuiya da kuwa. Amma dan ƙarfin hali take da kai a gadaranci tana faɗin, ƙarya nake yi ne ko ban faɗa daidai ba? Kai ɗin ba shi ba ne? Na san komai, shiru ne maka kawai saboda darajar soyayyar da nake maka. Amma yanzu an zo lokacin Nasir. Kai ne Sa'ad, na gaji, na fallasa kuma zan fallasa a duniya, dama an daɗe ana neman ka kan laifuffukan da ka aikata. Bana jin zan bar maka sauran minti ɗaya a rayuwarka na yanci gun hukuncin da za a yanke maka. Nasir mamaki ne ya gama kashe shi, yaushe Nuriya ta gane shi? Duk tsayin shekarun nan dama ta san shi ne, da me da me ta shirya wanda bai sani ba. Kenan abin za take kallon shi, tunda kalli irin gadarar take yi mashi, dole yana buƙatar sani. Amma kafin nan dole ya saka mata fitinannen tsoron sharanta yanda za ta yi mishi aman dukkan wani abu da ta sani kafin ya ci gaba da juya wasan shi a kanta ita da mahaifiyar tata. Bai ba ta zarafin wata magana ba, ya ƙara matse ta yana faɗin, zaki na damar abin da kike faɗa. Zan tabbatar miki da cewa ni ne Sa'id ɗin da kike faɗa, amma ba wancan ba wanda ya mutu a kanki. Kika wulaƙanta ni, uwarki ta daidaita min ahali. Wannan wani ne Sa'id ɗin da baki taɓa zato ba wanda ya zo ɗaukar fansa.
Na ake ki huta ki sarara kafin ki tashi ki zayyane min dukkan abin da kika sani. Yana kaiwa nan ya dage ya gwada kanta a bango. Ta ƙwalla wata irin ƙara ya sake ta ta faɗa nan shame-shame. Bintu ce ta zaro ido ganin Nuriya baje a ƙasa kamar babu alamar numfashi tare da ita. Ta nufi Nasir a tsorace tana nuna ta tana faɗin, "Baby, ka kashe ta fa, mun shiga uku. Wa me na ji kana faɗa ne? Ko in ce me na ji kuna faɗa ne?" Tana rufe hannu tana waro ido. Nasir da ke jin shi a sama fusace juya ya fice, bai ko kalli Bintu ba. Bai san ma me ke shirin faruwa ba, amma dole ne ya san na yi. Dole ne Nuriya da uwarta su biya bashin da suka ci, ko da kuwa duniyar nan za ta jirgice. Bintu ce ka saki a tsaye ganin Nasir ya raba ta ya wuce, ta saurin bin shi a baya tana faɗin, "Baby, magana fa nake maka, ka amsa mini." Kafin ta ƙara so ma har ya isa ɗakin shi ya rufo ƙofar. Ya rufo ƙofar. Tsayawa ta tana girgiza kai, tabbas babu lafiya. Amma dai kam Nuriya ta cuce ta wallahi, tana tsaka da jin daɗin amarcinta ta ɓata wa Habibinta rai. Amma maganganun da suka yi sun tsaya mata a rai. Tabbas tana son jin komai. Har za ta nufi falo ta zauna sai wani tunani ya zo mata, da sauri ta nufi ɗakin Nuriya don taimaka mata ko don ta bigi cikinta ta ji me suke nufi da maganganun su ne. Saukar ruwan bala'i mai tsananin sanyi a jikinta ya sa ta farkawa daga sumewar da ta yi. A firgice ta tashi zaune tana raba idanuwa don son tabbatar da cewa har yanzu a cikin ɗakin fatalwa take. Sai dai ga mamakinta sai ta ganta a cikin ɗakin ta a ƙasa saman kafet. Kwafa ta yi tana tuna hukumar da ta sha ɗazun gun wannan fatalwar. Jikinta ko ina ya yi tsami. Ta ɗan yunkura da niyyar miƙewa ta ji kukunta ya amsa. Wais ta furta tana yamutsa fuska, haka dai ta rarrafa ta miƙe tana jin jiri na niyyar kada ta. Sai dai ba shine damuwarta ba, damuwarta wannan yaƙin da ya tunkaro ta. Ba ta son zurfafa bincike, amma tabbas tana son sani waccan matar, ko kuma ta ce fatalwar nan, fuskar ta dai ta tsohuwar mata Alhaji ce wacce ta kashe shekaru kusan 20 kenan. Kuma a ɗan ƙaramin saninta ta san idan mutum ya mutu baya dawowa. To ba za a yi mata sojan gona ba, dole ne ta binciko gaskiya komai kafin ta ɓace mata. Ta miƙe tsaye kenan za ta nufi banɗaki, idanuwanta ya sauka kan gadonta. Zaro idanuwa ta yi ta ja da baya. Jarirai ne maza uku, mata uku zaune saman gadon suna kallon ta. Ɗaya idanuwan shi sai hawayen jini ke malalowa. Macen kuma ɗaya daga ciki an mata kitso guda ɗaya ya miƙe, sai kaɗawa yake yi kamar jela. Suna ganin ta zuba musu ido kamar haɗin baki suka fara kyakyata mata dariya haɗe da kuka. Dafe kunnuwanta ta da ke barazanar fashewa. Wani sabon tsoro na ƙara mamaye ta. So take ta ɗaga kafarta, amma kamar wacce aka saka wa super glue, kafar ta makale. Sai kuma suka fara saukowa kamar yan biri suna tsalle a gabanta. Wani ɗan mitsitsin jariri ma don ƙarfin hali har da hayewa jikinta yana tafi. Nan ta suman tsaye, tsabar bala'in da take gani a gabanta. Ta ji ta faɗa saman hannu, ta ɗan kaikato da dubanta sai ta ga ashe saman hannun wani jariri ne. Take baki ya rufe, ba damar magana bare ihu. Nan ta fara kicikicin kwacewa, amma haka suke munsuninta suna saka mata faratin su suna yakushinta. Da kyar bakin ta ya buɗe ta furta, "Na ban na lalace, wayyo." Ai kam sai ɗakin ya ɗauki ihun muryarta ana ta faɗin, "Na ban na lalace, na ban na lalace." Abu kamar wasa sai ga halittu na ta fitowa daga banɗaki sun yi layi suna kaɗa jela. Kafin ta ankare ta ji ta kwaraf an sake ta a ƙasa. Ba damuwar guduwa haka jariran nan suka yi ta bidirinsa a jikinta, tana bige su tana ihu, su kuma suna hawa kanta suna tsalle. Ɗaya daga cikin jariran ne ya ɗan matso daidai kunnenta ya mata raɗa, "Zaki faɗa?" Tsabar bala'in da take ciki bata ma ji shi ba sai da ya kuma daka mata tsawa. Ya ce, "Kin shirya karɓar hukuncinki ko ko sai mun miki wal makalifatu?" Jikin Karima ya ɗauki rawa. Da gaske dai so ake yi a haukata ta, to ƙarya kowane kangararre wallahi. Amma tsabar razani da tashin hankalin da take ciki dole ta daga kai da sauri tana faɗin, "Zan faɗa, zan faɗa. Wayyo Allah ni Karima, zan faɗa." Dariya mara daɗin sauraro ce ta karaɗe ɗakin. Wani ɗan mitsitsin jariri ya dirgo gabanta. Yana wani kada idanuwa cikin shakiyanci ya ce, "Da kika ce ba kya ji." Ya juya yana kaɗa mata jela ya ƙara gaba. Karima ce ta rushe da kuka, ita kam yau take ganin bala'i a zahiri ba wai labari ba. Jariran nan ban saurara mata da wajijjiga ta ba sai da suka tabbatar da ta disfulu daidai misali, sannan suka fara mata turare a cikin ɗakin nata. Ainihin ta dinga ihu a ƙasa tana burgima.
A hankali suka bace wa ganinta, hayakin ma duk sai ya ɗauke. Sannan ta da hayyacinta duk ta yi wani furge-furge, lokaci ɗaya ta lalace. Nan ta doka uban tagumi tana tunanin abin da zai fishe ta. A hankali tunaninta ya fara hasaso mata abin da ya wuce, wanda shine dalilin duk wannan azabobin da ake gana mata. Hajiya Mariya shine sunan matar Alhaji Ma'aruf. Auren saurayi da budurwa suka yi, suna zaman su lafiya da kwanciyar hankali. Alhaji Ma'aruf na son matar shi, kyakkyawar kulawa da tarairaya yake bata. Hakan yasa ita ma take tsaya kan kafafuwanta don ganin ta faranta mishi. Har auren su ya shekara 13 ko batan wata bata taɓa yi ba. Duk da Alhaji Ma'aruf na da son yara, amma haka yake rarrashin Mariya idan tana kukan rashin haihuwa. 'Yan wanki sun matsa kan ya ƙara aure, amma ya buga kai da ƙasa ya ce san Mariya shi ta ishe shi rayuwa. Ko da a ce bata haihu ba, zai iya zama da ita har ƙarshen rayuwar shi. Mariya cikakkiyar bafulatana, kyakkyawan mace farasol mai mutunci da tausayi, tana da matuƙar son taimako a rayuwarta ko da kuwa bata san ka ba. Haka suke rayuwarsu, halinta na rashin son abin duniya da kuma abin hannunta bai rufe mata ido ba. Hakan yasa ta samu sauƙin tsangwamar rashin haihuwarta. Mahaifiyar Alhaji Maruf ba ƙaramin son Mariya take ba saboda kyautata mata da take, kuma ko kaɗan bata taɓa jin cewa ta tsani Mariya ba, wai dan ba ta haihuwa. Abu ɗaya ta riƙe a ranta, Allah shi ke ba da haihuwa ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Shi yasa lokaci da dama take tunasar da Ma'aruf cewa haihuwa lokaci ne, idan da rabo wata rana za su haihu ne. Karima Kulli shine asalin sunanta, 'yar asalin garin Dutsen ma ta jihar Katsina. Ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa, ba ta da wa bare gani. Fitinanniya ce ta ƙarshe, ba ta da kunya ko ta ganin idon uwarta. Uwarta ita ta ɗaure mata ƙugu tun tana ƙaramar yarinya ta saba harka da maza, suna ba ta kuɗi. Uwar babu ruwanta da ina ta samo. Mahaifinta tun tana yar shekara 2 ya rasu. Hakan yasa ta zama cikakkiyar 'yar mace, babu kwaba balle harara. Komai te daidai ne, ba ta raga kowa komai girman ka. Sannan a hankali rayuwa na tafiya, Karima na girma, tarbiyyarta na ƙara taɓarɓarewa. Ga mugun ƙulla sharri, sunanta da haka ne koma Karima Kulli. Kirikiri ta addabi mutanen gari da fitinarta. Babu babba ba yaro, kuma babu damar a kai ƙara, sai ta juya sharri kanka, ta ƙulla maka abin da zai yi sanadin da za a kore ka daga garin ko kuma a tsane ka. A hankali mutane suka fara gane halinta, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. A ranar da ta kulla wa liman sharri cewar wai ya kama ta ya mata fyaɗe ta ƙarfin tsiya, sannan ya amfani da ita ba da son ranta ba, aka fatattake su daga garin, ko tsinken su ba su ɗauka ba. Haka aka tisa su a gaban mutane aka dinga jifansu ana musu ihu suna kuka. Karima na birgima tana faɗin wallahi ba ƙarya take ba. Mutane ba su saurara musu ba har sai da suka rako su bakin gari. Ga dare yayi, ga duhu ya shigo. Daga su sai kayan jikinsu, kafar Karime ko takalmi babu bare mayafi. Haka suka dinga ratsa cikin unguwanni. Uwar nata tana yi mata faɗan me yasa ta ce liman ya mata haka. Ai da sai ta faɗi sunan wani mai rangwamen gata. Ta faɗa in shine kam dole za a yarda, amma liman kam ko da gaske ya yi mata ɗin, tunda babu hujja babu wanda ya gansu, ai ba yarda za a yi ba. Musamman yadda mutanen garin ke matuƙar girmama liman. Uwar na ta mata faɗa, da ta ga faɗan ya ki karewa ta hayyako mata kamar za ta dake ta. A dole uwar ta shiru, ta dawo tana rarrashin Karime. Abinka da mutanen ƙauye sun saba da irin wannan wahalar, ba su wanda mu ba, suka yi kwanciyarsa a gefen titi cikin ciyayi ba tare da sun nemi taimakon kowa ba. Karima da bakin ciki ya bi ya addabe ta. Bata kwakula uwar ba, ta kwanciyar ta, sai uwar ce ma ke kuma rarrashin ta. Sanyin asuba ne ta da su so kuma ɗauka hanya. Suna ganin motoci na wucewa da mashina, amma babu wanda suka tsayar da sunan neman taimako. A haka gari ya ƙarasa wayewa, rana ta fito, ciki ya fara kukan yunwa yana buƙatar abinci. Ba su da ko sisi a jikinsu, ga rana ta kwalle, sun bi sun firgice sun yi fitu-fitu da su. Karime ba ta da juriyar yunwa. Yau da ta ɗan jure ta ji abin ba na sauƙi ba ne, dole ta kwanta a ƙasa. Tafiya ma ta fara gagararta, kukan yunwa dama abinka da sangartacciya. Uwarta duk ta sangarta ta, ai kuwa nan uwar ta bi ta rikice. Tana dan Allah ta tashi su dan ƙara tafiya, in ya so sai su samu ko gidaje ne su roƙi abinci.
Nan ta juya uwar baya ta ki tashi cike da ƙarfin hali uwar ita ma, domin ba ƙaramar yunwa take ji ba, ta duka ta goya Karima a bayanta suka ci gaba da tafiya. Babu tausayi bare jin kai, haka ta lafiya bayan uwar kamar wata ai yarinya. Wani mai akwar kura ne ya zo wucewa ya ga yadda uwar ta galabaita ga goyon wannan ɗirkekiyar budurwa a baya. Ya tausaya musu ya ce su shigo ya ƙarasar da su cikin gari. Babu wani juna jin daɗi bare godiya, haka suka shige cikin motar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.